Taya ɗaukacin al'ummar duniya murna da zagayowar ranar da aka haifi Imam Al-Mahdi alaihi salam. Imam Al-Mahdi alaihi salam shine imami na 12 kuma na ƙarshe daga cikin jerin limaman shiriya, wanda yake ɗa ne ga Imam Hassan Al-Askari da kuma Sayyida Narjis alaihi salam. An haife shi ne a ranar 15 ga watan Sha'aban a shekara ta 255 a wani gari wanda ake kira da Samarra, wanda yake a ƙasar Iraki. Imam Mahdi alaihi salam shine imami, limami, jagora kuma shugaba na wannan zamanin wanda muke ciki. Muna amfani da wannan damar wanda muke taya ɗaukacin al'ummar duniya murna da zagayowar ranar da aka haifi imaminmu, wato Imam Al-Mahdi alaihi salam, da mu ƙara zage damtse wurin hidimtawa imamin namu da dukkanin iyawarmu. Wannan hidimtawar ta shafi kowa da kowa, kama daga kan ɗalibi, malami, ma'aikaci, ɗan kasuwa da dukkan wani irin nau'i na mutum. Kowa yana da irin gudunmuwar da zai iya bawa imamin shi, wato Imam Al-Mahdi alaihi salam. Mu ci gaba da tuna ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na kasancewar mu a zamanin Imam Al-Mahdi alaihi salam, waɗanda sauran a'immai na Ahlul Baiti alaihimus salam sun ba mu labarin wannan zamanin. Mu dage da neman sani akan Imam Mahdi alaihi salam, domin rashin hakan zai kai mu ga halaka, wanda annabinmu ya yi mana gargaɗi akan haka. Wannan wajibi ne akan kowa da kowa. Uba ya sanar da ɗansa, uwa ta sanar da ‘yarta, malami ya sanar da ɗalibinsa, maƙwabci ya sanar da maƙwabcinsa al'amarin Imam Mahdi alaihi salam. A kullum mu ci gaba da addu'ar neman bayyanar imamin zamaninmu, wato Imam Mahdi alaihi salam, tare da addu'ar Allah ya tabbatar da mu a ƙarƙashin tutarsa. Kada mu kasance waɗanda za mu juya masa baya a lokacin gaibarsa da ma lokacin bayyanarsa da kuma lokacin ƙiyam ɗin shi. A ƙarshe ina ƙara jan hankula ga waɗanda muke jiran bayyanar Imam Mahdi alaihi salam da mu ƙara neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da nema a wurin shi da ya tabbatar da dugaduganmu akan wannan addini nasa, saboda zamani ne mai wahala tare kuma da jarabawoyi masu wahala. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.